وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. To shine Allah subhanahu wataala ya ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaidan, sannan kuma da rundunoni na shaidanu, ma'ana mataimakansa. To shine Allah subhanahu wataala, ma'ana shine Malam Sheikh Abdul Wadud ya ba mu labarin yadda shaidan suka yi da Annabi Adamu da waye, dalilin sa abin da yasa aka tsine mai aka kore. To shine kuma sai ya zo kuma yake nuna mana cewa shaidan ɗin na yana da ƙarfi. To shine sai ya kawo kissa Annabi Musa, ma'ana ya kawo su yan ayoyi kissa Annabi Musa da ɗan uwansa, ma'ana Yushau bin Nun. To shine sai ya zama sai yake ba mu labari cewa shi ma ga wani abu da ya faru da su, suka ce lalle shi ɗan ne. To shine sai ka ce shine Malam Shu Abdul ya kawo mana ayoyi da suke magana akan ma'ana a nemi tsaye da su. To kuma shi nan sai ce bari ya ɗauki wasu ƴan ayoyi su ma ya ƙara ma'ana tunatar da mu akan haka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wasu ya ya Rasulullah iz qala Musa, lokacin da Annabi Musa lifatahu ya faɗa ma wannan saurayi shine Yushau bin Nun. To shi wannan Yushau wasu na cewa ma'ana ba annabi ba ne, tun a zamanin ga Annabi Musa ga Annabi Haruna. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ya Musa inni istafaitaka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya ka Annabi Musa, lalle na zaɓe ka a misalin lokacin, sannan ko zan baka sako ka kai ma Fir'auna. Amma sai Allah ya ce fa khuz ma ataituka wa kun mina sharina, ka riƙe zama, ka riƙe wani sako ya zama kuma kana mai godewa. Idan ka gode, in kai ma al'umma ka su su gode. To shine kuma sai yake cewa, to shine sai yake qala rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗe ƙirjina zama duk abin da ka bani ya riƙe, wa yassir li amri, Allah ka yassare al'amurana wajen tafiya wajen Fir'auna, ka yassare al'amurana wajen faɗa masa saƙon da zaka yi. Sannan inda ta ba akan hanya zuwa wajen Fir'auna ma ya zama Allah ka yassare, ya zama wani matsala. Sannan kuma wahalil uqdatan min lisani, ya Allah ina da wata matsala ashina, idan naje ma'ana yafqahu qawli, in naje ne musu wa'azi nace ka ce kaza ka ce kaza, su fahimci abin. To saboda haka to shine sai yake ce abin da shi Allah ina so aike kaka aike ni kada, waje alli waziran, ka aike da wani abokin tafiya min ahali, Allah a cikin family din mu, ma'ana cikin uwanmu. In san samu ne ma'ana Haruna, aban Annabi Haruna ake dan uwana wanda muke abokin uwa ɗaya kenan. To saboda haka sai zama shi wasu sun ce saboda ga Annabi Haruna ga Annabi Musa, wasu ce ba annabi shi ba, amma can shi kuma Imamu Jazuli ya ce wa bil asma'i allati da aka biha sayyidina Adamu alayhi salam, Allah saboda sunayen da Annabi Adamu ya riƙe da su, wa bil asma'i allati da aka biha, sai ce kuma sayyidina, sai ce sayyidina Nuhu alayhi salam, wa bil asma'i allati da aka biha sayyidina Dawud alayhi salam, wa bil asma'i da aka sayyidina Sulaiman, sai ce wa bil asma'i allati da aka sayyidina Zulkifl alayhi salam, wa bil Sayyidina Ali, sai ce wa bil asma'i sayyidina Yushau alayhi salam. Ya ce wa bil asma'i sayyidina Musa alayhi salam, wa bil asma'i sayyidina Haruna, wa bil asma'i sayyidina Yushau alayhi salam. To saka sai Ali ya sauwa ya kawo su zarin annaba ne, sai annabi Yushau shi ma wasu suna ce annabi ne, to amma Allahu a'lam. To shine yake cewa lokacin Annabi Musa ya ce lifatahu, wannan saurayi yana saurayi, sai Annabi Musa ya ce mai to dama Allah ta'ala su mutane sun ce ya Musa anya ku akwai wanda kake ilimi? Sai Annabi Musa ya ce azri babu. To shine Allah ta'ala san tawadu, amma ya faɗa haka ne sai kuma Allah ta'ala ya ce mai a akwai wani bawa na yana wani gari, sai haka akwai yana can wajen wasu kogi, yana wani daji ne, ma'ana shine Khidir. To me zai faru? Yace ka je ka same shi, idan ka je za ka ƙaru da abin ɗinsa. To shine sai ya zama aka ce to sai suka shirya tafiya, da ya tafi shine suka dan samu yan kayayyaki, sai ya zama nan suka yi tanadin kifi, nan suka yi itatuwa. So sun taba hanya suka cinye ƴaƴan itatuwan, sai ya zama sai kifin nan. To shi kuma kifin sai ya zama da ƙarshe an yi tafiya da shi, to kuma tafiya ce ta tsawon lokaci. To shine sai Annabi Musa ya ce mai Yushau la abarau sadaka hatta abalagu majabal barai, wannan tafiya fa ba za mu fasa ta ba, sadaka ba za mu zauna ba sai mun kai inda mu haɗa kogin take. Sadaka ma'ana kamar yana ƙarfafa sa ce, yana ganin kamar ya rauni, to yana ƙarfafa cewa lalle su dage har sai sun yi inda Allah ya ce su janna. To sadaka a wabdi ya uba, sadaka kuma tafiya ce wanda take, wasu malamai sun ce shekara, tafiya shekara ɗaya ce, wasu sun ce a shekaru ne, to Allahu alam. To ya zama tafiya ce suka yi tafi tsanani, an cinye kayan itatuwa saura kifi. To shine sai ya zama a wani lokacin Allah ta'ala ce ya je samu Khadiru.
Na'am.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Falamma balaga majama'a bainihima nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri saraba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan da kuma shaidanu. To shine ya zama dama Annabi Musa ya ce mai la abarahu, sadaka ba za mu fasa wannan tafiya ba, sadaka har sai sun je haɗa kogi. To shine me zai faru? Sai zama Allah ya ce falan ma balaga, lokacin da suka isa ma jama'a bainihima, ma'ana haɗa kogin, ma'ana kogin Rum ne da Farisa. To shine mahaɗan ta haɗu suna zuwa wajen. To a wajen da akwai wata fa, sai shi Annabi Musa ya ce to kamata mu dan tsaya wajen faɗin mu dan huta. To suka je wajen, shine nasiya huta huma, aka zauna aka dan yi bacci aka huta. To shine da suka huta, shine sai ya zama to sai suka ce saraka mu kama hanyar mu. To shine sai Allah ta to shi kuma wannan da suka manta kifin, to shine ya zama fattaka sabilahu, shine kifin sai Allah ya raya shi. Gashashe ne wanda za a ci, an cinye kayan itatuwa, sai aka saura kifi, an yi guzuri. To me zai faru? Shine sai Allah ya raya kifin, da ya raya shi nan kawai kifin shi wanda yake ba kawai sai ga hanya. To dama kifi da ruwa ai wajen rayuwar shi ne, kawai sai ya shiga. Da ya shiga to kun an mamaki, sai an hanyar ruwan ne can kuma faɗin inda annabi ko wanda annabi abin da yake shi Annabi Khadir. To shine me zai faru? Sai ya zama kifin ya shiga cikin ruwa. Yana shiga, ikon Allah, kawai sai ruwan ya dinga budewa, yana sandarewa, kamar can da Allah ya ce ma Annabi Musa ma'ana ya bugi ma'ana annabi asaka fam falaka fakana kullu fiqin ka ɗau da azi. To ya zama shi ba kamar yadda ruwan ya daskare, haka shi ma ruwan ya daskare, kai ka ce dutse. To sai ya zama wajen kuma sai ya zama idan mutum zai ba zai gama ko alamar ruwa babu, wajen ya bushe. Saboda ana so Annabi Musa ta nan za su bi da shi da Yushau. To me zai faru? Shikenan suna zuwa, shikenan sai ya zama kifi yana bin ta hanya gaba da kifi, sai ya zama wajen kuma ya zama ya bushe hanya gaba ɗaya.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاوز قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaidan da shaidanu. To shine ya zama Annabi Musa alaihi salam sai ya zama da suka ƙetare da shi da Yushau bin Nun, to suna ƙetarewa sai suka zauna akan fa. To ashe kadir kogon na nan baya. To me zai faru? Shine sai yake cewa atina gada ana, ka kawo mana dan wannan tunda kayan ita sun kai, ka kawo mana kifin nan mu sa mu dan ci abinci, mana si kalacin safe. Sai shine Annabi Musa ya ce kai laqad laqina min sabr hadha nasaba, hakika wannan tafiya mun ɗau lokuta, wasu ce shekaru, wasu ce shekara ɗaya ne, mun sha wahala, amma dai tunda mun zo mu haɗa kogin nan ne dai inda ne abin da muke nema a wajen. To shine kasance shi kuma annabi shi ba sai ya zama Yusha'u, sai ya zama abin da yake bashi mamaki cewa ai ga kayan shi a haɗe, to amma yana dubawa sai kuma bai ga kifin ba. To shi abin ke ba, to dama kifi an cinye kayan itatuwa, sai kuma ga kifi, guzun kifi yanzu ake. To sai ya zama shine Annabi Musa ya ce kaɗan kama na mai kalace na'am. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan, sai a karatu na gaba insha Allah za mu shiga Fatiha din. Allah ka yi da mu, ka samu daga cikin bayan ka da du albarka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa hasken yadda ka a gaban mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a bayan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a daman mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a hagun mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a saman mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka a ƙasan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken yadda ka ya zama ya mamaye mu, ba a ganin mu sai da yadda ka, albarka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, amin.
Wannan bawa naka Sheikh Abdul, Allah ka saka masa alheri da sauran bayi wanda suka fara tafsiri gaba ɗaya a duniya, wanda suka yi tafsiri tun lokacin da aka fara yin tafsirin Alkurani har zuwa yanzu da kuma har tashin kiyama, duk wanda ya fasa Qur'ani Allah ka saka mai alheri.
Amin. Amin. Amin.
Albarka domin zai isa da sako ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Allah kai da albarkan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.